ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا
Ya yi kaɗan ne, na ce kwanan zan ƙara gaisuwa.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي لأكفرن عنهم سيئاتهم.
Na'am.
لأكفرن لأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Wallahu indahu.
والله عنده حسن الثواب.
La yaghurrannaka taqallubul ladina
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Mata'un qalil.
ثم مأويهم جهنم.
Allah shi kiyaye mu.
وبئس المهاد.
Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Shikenan daga nan.
وما عند الله خير للأبرار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa da suka zo da nesa da kusa don taya mu wannan murna ta shan ruwa, farin ciki da jin daɗi a daidai wannan lokaci mai albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, to kamfanin nan na Dahir, muna roƙon Allah ya sa masa albarka. Ya yi abin da ba kowa ke yin shi ba, kuma al'ummar musulmi suna buƙatar haka. Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mafi daraja da matsayi da kima a cikin halittarsa gabaki ɗaya. Allah bai wani wanda yake da matsayin annabi ba, kowane ne shi in aka kara shi wajen annabi ya koma ƙasa. To Allah ya sanya manzon Allah sallama ɗan kasuwa ne. To kaga ba su da buƙatar ma a ɓata lokaci wajen aya ko hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana siye yana siyarwa, kuma kashi 90 cikin 100 na dukiya ta duniya tana hannun 'yan kasuwa. Matasa, mu dage mai kasuwanci. Kada ka saka ma talauci fuska ya maka wulakanci, bai da mutunci. Nema shine namu, amma azurta ta Allah ce. Allah ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tsarin komai, yace: "Qul inna salati wa nusuki."
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
La sharika la.
لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Kul, ka gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahayaya." Lalle ne sallata da nake yi da yankan da nake yi, ko hadaya ko layya ko aman haihuwa, ko zan yanka nama dan in ci saboda walima, ko yin barka da shan ruwa da ake yi na iftar, na buɗe baki. Allah ya ce da rayuwa ta duniya da rayuwa ta lahira, ya manzon Allah, duka gaya musu na ɗora shi akan tsarin shari'a ne. Wanda ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine la sharika lahu. Ba shi da kasuwanci, ina roƙon Allah ya buɗe mai ƙofar arziki. Wanda ba shi da jali, Allah ya ba shi jali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan kamfani Allah ya bunƙasa shi. Manajin darakta na wannan kamfani da irin ƙoƙarin da yake, Allah ya saka masa da alheri. Malam Jamilu da ya gabatar da ni, amini na ne ƙwarai da gaske, kuma ya gaya min alherin da wannan kamfani ke kunshe da shi. Yanzu ku duba shayar da wannan ruwan da ake yi. Na rantse muku da Allah, da gwamnati ce ta kira wannan buɗe bakin, kuɗin da za a cire, ina gaya muku sai kun yi mamaki. Amma ku duba, Tun kafin mu ƙarasa, da yake kamfanin na masu kayan ƙanshin girki ne, tun muna can wajen diga nake jin ƙanshin abin nan ɗin yana tashi, wannan daɗin ƙwarai. Mun gode. Dahir, kai, Dahir akwai daɗi malam. Eh, akwai ɗanɗano. To Allah ya saka muku da alheri. Ai tun da kaji Allah rama ya kai mu lahira a cikin ayoyin nan, to shi kanshi ya kosa a buɗe baki. Allah ya muku albarka. Wanda suka zo ɓangare daban-daban, wurare da yawa, ina roƙon Allah duk wanda ya zo kusa ko nesa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma Allah ya faranta muku rai duniya da lahira. Allah ya baya ƙasar mu kwanciyar hankali. Zaɓe mai zuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya faranta mana rai. Allah ka haɗa mu da waɗanda suke ƙaunar mu, ba mu wanda muke so kawai za su wahal da mu ba. Allah kada ka ɗora maƙiyan mu a kawunan mu. Dahir, muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da ku, don ka san ma'anar kalmar dahir ko da Larabci? Idan ka ji ana cewa daren dam, an zauna, to ai kaga shine dahir. Kuma za mu yi dahir a gidan aljanna insha Allah. Allah ya shigar da mu aljanna saboda soyayya da muke Annabi Muhammadu. Ƴan uwa, Allah ya saka muku da alheri. Malam Jamilu, ba sai na tsawaita ba. Nan ma kawai idan na tsaya kawai sai dai in faɗa abu ɗaya da Allah ya ce: man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wa man dalla
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wa la taziru waziratun wizra ukhra.
وازرة وزر أخرى.
Wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa iza aradna an nuhlika qaryatan, inji Allah.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya saka da alheri. ‘Yan uwa, duk wanda ya ji nasiha ya gyara ya ji daɗi. Idan mutum bai gyara ba zai ta shan wahala. Allah karɓa mu da wahala duniya da lahira. Wannan taro Allah ya sa a tashe shi lafiya. Allah ya sa kuma dai kada in zo kuma in ga an cika mun faranti da gurasa. Dan na san Kano ba su da wani abinci da ya wuce gurasa, amma in dai ya haɗu da dahir, to ɗanɗanon gurasa za ta canza. Kuma duk wanda bai taɓa zuwa Zaria ba, Allah ya bashi ikon zuwa Zaria. Na ga Salim Sirrin Soko, shi ma na ga yana ta Zaria ya je ya ga birni. Ka san shi burin ba Kano bai wuce je Zaria ba an rama. Allah ya samu dace. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Kafin in shafa, ina mana addu'a waɗannan iyayen da suka haife mu, Allah ka yi musu gafara. Allah ka yafe mu iyayenmu. Allah ka yafe mu iyayenmu. Allah muna roƙon kai mana tsari da wannan matsiyacin mara mutunci, shine talauci. Allah ka nesanta mana talauci. Allah ka yi mana arzikin da babu talauci a bayansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Allah saka da alkhairi. Amma malam, ba guda da kai ba. Wannan majalisi bayan an sha ruwa za a yi tambayoyi kamar guda biyu. Insha Allah ba da ya an samu da duk abin da ya shafi kasuwanci ne. Insha Allah.
Ka dai san mana tafsir.